Hadisi na manzon Allah inna ya raba wa Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare su. Ina ya faɗa inna ya raba musu aikin gida, shi yana waje, hidima ta waje da za a shigo da ita, ita kuma tana tsaye da hidimar gida. Da abin da yake a ciki na gida, ita kuma tana tsaye a kansa. Saboda haka ina daga cikin abin da bai wajibi ba ne akan mace, amma shari'a ba ta zama ta wajabta shi ba, amma ihsani da kyautayi da mu'amala yake zamanto da shi kamar mai wajibi. Kamar yadda aka ce lalle mace babu wata hidima a kanta ta cikin gida ko tsayuwa da wasu abubuwa na gida kamar dafa girki, dafa abinci. Duk wannan abu ne nisance a musulunci, ba lalle ba ne. Sai dai wato mu'amala da kuma kyautayi yakan isa musulunci ya kusanto da shi zuwa mace kuma ya yarda da shi, sai zama abin sabawa ga mace wanda yake na alkhairi da za ta iya yi. Ga shi dai ba nasi ba ne ya wajabta mata, amma za ta yi saboda mu'amala da kuma alkhairi. Ya kasance taimako gare ta da za ta iya yi a cikin lamarin gida, taimakon da za ta iya yi a gida ta yi ga mijinta, wannan alkhairi ne, yana daga cikin jinsin abin da ake wato tabbatar da shi alkhairi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama koyi da shi yake lallai, to shi manzon Allah shine shari'a, kuma manzon Allah shine mai shari'ar, shine kuma mai zartar da ita. Abin da ya yi shine shari'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsayawa ya taimako ga ainihin harkokin cikin gida ga iyalansa. Ba wajibi ne ya yi ba, amma kyautayi ne daga gare shi yake yi zuwa gare su. Idan ko ya zamanto kyautatawa ne yake sa mutum ya tsaya ya taimaka wa matarsa a gida, a aikin cikin gida, to ita kuma ya fi dacewa da ta tsaya tsayin daka ta yi wannan kyautatawar, ta yi wannan kyautayin ga mijin da ahalin duk gidan ta tsaya ta yi. Mun ji ya inganta Annabi alaihi salatu wassalamu yana yin aikin waje na gida, yana zuwa kasuwa ya siyo nama, ya siyo abin cefane. In ya zo gida kuma ya kawo musu, kuma ya zauna ya taya su a yanka a gyara. Kaga ya yi aikin gida, ya yi aikin waje, Annabi Muhammadu kenan. Kuma don kyautatawa ne yake yi gare su. To idan ko ya zama to haka, wato ainihin maza ya kamata maza su dinga yi domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a hakan ne na wannan kyautatawa da bata zama dole ba mutum zai tsaya ya yi, sannan ya samu horar da matarsa, ya samu iya nosar da ita ta tsaya ta yi abin da ya kamata na gida, domin shi ya kyautata mata. Idan ko ka kyautata wa mutum, to zai ko kyautata maka, domin kyautatawa tana haifar da soyayya, kamar yadda munanawa take haifar da ƙiyayya. Domin ya inganta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Dukkanin wanda kuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci, an halicci zukata, in ji manzon Allah, a bisa son mai kyautata mata, haka kuma aka halicce ta a bisa ƙin mai munana mata. To idan mutum yana tsayawa a gida, mace ta ɗau hidimar gida, shi ma ya tsaya ya taya ta, to kyautatawa ta tabbata, ta kyautata, ka kyautata mata. To amma saboda ɗaukar nauyin hidimar gida da mata suke yi, suka mai da shi kuma wajibi, muka taya musu mayar da abun wajibi, suka ɗauke shi da ƙarfi. To yayin da ka zo ka ɗan taya ko ƙaƙa, sai daɗi da farin ciki ya samu matarka, har ya zamanto kamar gani take kai ne ita ce abin yake wajibi kai taya ta, sai ta so ka domin ka kyautata mata. To haka akasin lamarin yake. Idan za a ce matarka tana cikin hidima, ba ruwanka da kulawa, ba ruwanka da taimaka mata, ba ruwanka da yi mata sannu, ko sannun nan taimakawa ce, to ba za ta ji daɗi ba, ko da ba ta nuna maka ba ta ji daɗi ba. Sai kai ƙoƙari ka dinga kyautata mata da nuna mata tayawa. Idan ko ka zama ba tayawa, ba sannu, ba taimakawa, to kaga an munana. Daga nan kuma sai kaga an fara samun ƙiuya, Mata ta fara ita ma jajjanyewa, kaga ƙiyayya sai ta zo. Saboda haka idan matan mutum tana cikin aiki, alal aƙalli komai uzurinka, komai girman darajarka, ka ɗan bi ta ka leƙa kicin kai mata sannu. Inda ɗan wani abu ka ɗan miƙa mata sannu, ko wani abu tsaya ina zuwa bari in miƙo miki zauna. Sannu wanci sannu kai ya aiki. Sai ta ce a aikin ma ai yau ba yawa, kuma gi a'a da yawa ina wannan waje ga zafi ga gumi, kai kicin ɗin nan dai naki ya kamata dai, kai wannan ma baya ci sosai, kai ya kamata a sa ƙwai. In kuma kai wannan kicin ai zan sa miki ma fanka. Eh, duka duka duk ƙara soyayya ne. Duk yin haka yana da kyau, domin a haka ne za ka daɗa tabbatar mata da soyayya, kuma zuciyarta ta daɗa zama cikin hidima, sai ta daɗa zage damtse, sai ka zama ka bautar da ita ma a lokaci ƙanƙani ta hikima. Saboda me? Saboda koyi da shugaban halitta Annabi Muhammadu. Mun ji mai waƙa ma yana cewa ahsin ilan nasi, ahsin ilan nasi ista abd tasta abd qulubuhum. Ka kyautata zuwa mutane sai ka bautar da zukatansu. Yace fala ɗala masta'abadal insana ihsan. Da yawa kyautayi yakan mai da mutum bawa, ya bautar da shi, ya zamanto wato mai ainihin. Saboda haka yan uwa, a jumla haƙoƙi dai namiji akan matarsa, ga wasu jumloli nan da su ma suna daga cikin abin da ya zamanto haƙƙi namiji akan matarsa, matarsa ta kula. Waɗannan kuma duk sun dangana da maganar zaman gida shine.
الثامن عدم الإنفاق من بيته إلا بإذنه، ولا يجوز للزوجة أن تنفق من طعام بيت زوجها أو من أمواله إلا بإذنه، وإن لم يأذن لها بذلك فلا ينبغي لها أن تفعل.
Tasiya.
التاسع السكن معه حيث سكن، ولا بد للزوجة أن تسكن مع زوجها حيث سكن، وذلك لقوله تعالى: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم.
Ta.
العاشر إكرام أهله وأقاربه وحسن معاشرتهم، وعلى الزوجة احترام وإكرام أهل زوجها وأقاربه وأهل مودته من الأصدقاء والزملاء، وتحسن المعاشرة بهم، ولا سيما والديه إن كانا موجودين أو أحدهما.
Kamar ice daga cikin haƙoƙi na takwas da mu ike kan wato a ainihin haƙƙin miji akan mata da abin da kuma ya shafi gida ne, shine rashin ciyarwa daga gidan miji sai da izininsa. Kar ki sa wa wani kwano kina zuba masa abinci ba izinin miji. Ko ƙanƙani ne abincin ko mai yawa ne, kar ki ciyar dai sai da izininsa. Sannan ne za ki samu ladar abin da kika ciyar kuma ki samu yardar miji. Labudda ne mace ta kula kar ta ciyar da abincin gidan mijinta ko dukiyar mijinta ba tare da izininsa ba. Idan bai mata izini ba kar ta yi, bai kamata ba ta aikata haka. Amma in ya mata izini ta nema, wane ma ya kamata ko gidan su wance ya kamata a dinga kai musu abinci. Mai gida mai ka gani? Ya ce a ya yi kyau ki dinga kaiwa, na yi miki izini, shikenan. Amma kar ki ga abincin gidan mijinku kamar banza ana zubarwa a kwana a kwashe a fitar, ki ƙagi da kanki ki bugi ƙirji ki abin da bai kamata ba, sai kin nemi izini. In ya izini sai ki, in ya ce a'a, komai yawan abincin ba ruwanki, yarda kike nema. Idan kuma wani kike so ki daɗaɗawa don ya ji daɗi kuma ke kira sana ki garin gyaran baya a karya wuya, Allah ka kiyaye. Abu na tara shine wajen zama. Labudda haƙƙin miji ne akan matarsa, wato ta zauna tare da mijinta a inda ya zauna. Ba yadda da cewa mace ta je wani waje can ta zauna kai kuma kana wani waje ba, in ba da uzurin da ya bayar da a yi haka ba. Akwai uzuri da zai iya bayuwa a yi haka. Tana wani waje kana wani waje. Ko.
Ko kana aurenka ka zamanto baka da wajen da za ka ƙara, kuma ga aure ya samu, ko ba a so a bar shi, ya kamata a ƙarfafi sunna, to za a iya yi, ko ka samu wani wajen can ma naka ne ka siya, ko ka kama mata haya, ka iya sa ta a can tun da nan ya kaɗan. Wannan ya yi. Ko kuma faɗuwa menene ta faɗi ga sassa. Ka samu mata Alhaji mai gida da kai baka da ma gidan ƙila, kuma ta ce tana son ka kuma kana son ta. Ta ce ta yadda ba komai ka dinga zuwa, auren ɗauki sandarka. Tana da gida ka aure ta, ta dinga zuwa can, kai ko baka da gidan. Dan dai ba dai kai kana da baka da gida ba, ba za ka je gidan mata ka zauna ba. Yawwa, bai kamata ba. Kuma in ka yadda ka je ka zauna mata a gida, to ka saurara, da kowane irin lokaci za ta iya maka wulaƙanci da rashin mutunci. Amma lalurar talauci ba ka da shi, kai auren ɗauki sanda, ka je. An san mutan da duk inda mutum zai je saboda kula da sunna da sandarsa. Ka je ka auri mace kana dogara sandarka, ka shiga kana shan daɗi, rai ya ɓace, ce kai mai gida ɗau sandarka ka fita. Auren nan ba na yi. Eh, fita, ɗan wani abu da ka zo da shi ratayayyar rigar ka ta jeho maka. Sai ka fara, sai kai gaba, in ya so kana tafi ta leƙo ka kuma aikon da takarda, kar ka kuma zuwa min nan gidan. To kaga ashe akwai hikima ta shari'a da aka ce ka zauna da matarka a inda kake zaune. Bai hana ka kama haya ko ka sai wani gida naka ne, can ma naka ne, in ma matsala ta faru ba za ka tozarta ba, sai dai in ita ka saka ta ɗauke kayanta, ba dai kai ka ɗau sandarka ba. Amma kawai ka ɗau ƙafa ka tafi gidan mata ka aure ta da gidanta, to sai dai uzuri. Za a samu wata tana da 'ya'ya marayu ne, ba zai iya yiwuwa ta taho gidanka ba, za a yi ta samun rigima. Kuma ga Allah ya ƙaddara auren, tana son ka, kuma ga shi kai kana son ta, ba yadda za a yi. Kuma da gidanta in ta tashi ta bashi zai wofinta, zai lalace, ba mazauna a gida. Ka san gida duk kyansa in ba mutum a ciki sai ya lalace. To sai ka taimaka mata, amma ka tabbatar da taimaka matan ka yi. Don maza ba duka ne, sai talauci sa mutum ya yi shirme. Ka yi wani laga-laga-laga ka dinga binta ta zama kamar ita ta taimaka ma. Yaranki marayu da gidanki kar ya lalace, ni ina da mazauni, amma ga ni nan zan dinga zuwa. Ko da kwana ɗaya ɗaya ka bata. Yauwa, kana zuwa ka kwana ka tashi ka tafi. Kuma kar ka zama ka zo, za ka zo gidan mace dan tana da kuɗi ka zo ka baje ciki ciki maka kawo ka ci ka tafi. Kai ma ka dinga yo cefanen da za ku ci nan da komai, kar ta taɓa komai na dukiyarta, kai ne mai ciyarwa. In 'ya'ya ne da ita da yawa ta ɗan ƙara wani abu, to wannan wani abu ne daban da za ta iya yi, amma ka yi har 'ya'yan su ci don 'ya'yanka ne, tunda 'ya'yan matarka ne. Wannan shi aka fi so, amma in ba haka ba, haƙƙin miji ya zauna da matarsa a inda ya zauna. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ma ya faɗa, "Askinuhunna min haisu sakantum min wujidakum." Ku zaunar da su inda kuka zauna. Kuma mazaunin naku gwargwadon ikon ku, gwargwadon samun ku. Kar mutum ya ce zai yi zama da auren ƙarya, bari in ci in je in kama haya da zan biya wajen miliyan 1 ko miliyan 2 kawai saboda in burge ta, 'yar gidan masu kuɗi ne. To in 'yar gidan masu kuɗi ne, kai masu kuɗin ne? Kai ɗan gidan marasa kuɗi ne ai. Sai ka samu waje iya matsayinka ku zauna. In tana son ka, ai kai kai ne muradin, ba gidan ba. Yawwa, ko haya za ka samu ka kama, in kuma gidan da kake da shi ne ɗaki biyu ne, dama kai kake zaune a ɗaya, matarka take a ɗaya, a karkaɗe a yaye yana, a karkaɗe azara, bismillah. Babu abin da zai hana. Ko ai Allah ake nufi, kuma mijin kai ne. Shine to wannan shine abu nan kuma da kuma yana daga ciki abin da yake haƙƙin miji akan matarsa, lalle ne ta girmama ahalinsa da makusantansa, ta kyautata mu'amala da su. Yin haka haƙƙin miji ne akan matarsa. Dole mata ta girmama ahalin mijinta.
Ahalin mijinta na farko wanda za ta samu a gidan matarsa in yana da mata, da 'ya'yansa ta girmama su, su ne na farko ahalin da za ta samu. Idan ko auren saurayi da budurwa ne yanzu ne za su yi ahalin, to duk wanda ya jingina da shi na makusanta, iyaye ne, wato kuma 'yan uwan iyayensa ne, 'yan uwansa ne, abokansa ne, kowa da kowa ta tabbatar ta girmama, ta kyautata mu'amala da su. Wannan shi ma haƙƙi ne akan wato ainihin mata. Labudda ta girmama wa musamman ta kyautata mu'amala da iyaye namiji. Idan yana da uwa da uba suna nan, ta girmama su, ta taimaka, ta nemi albarkarsu. Komai da ya kamata za ta yi, ta tabbatar ta girmama uwa da uba. In ma babu su duka biyun, sai ɗayan, ko uban ya rage ko uwar, to mata ta girmama, ta kyautata mu'amala. Don idan Allah ya taimaki mata, uwar miji ta ce, "Wance, Allah ya miki albarka, na ji daɗin ki," to ta haye, domin kamar uwarta ce ta ce mata. Uwar mijinki uwarki ce, kamar yadda uwar matarka uwarka ce. Labudda a kyautata mu'amala, a girmama juna. Saboda haka wannan haƙƙi ne akan mace ta girmama duk wanne ya janibanci miji, in dai tana son zaman lafiya kuma tana son ɗorewa arziki da ɗorewa aurenta. Idan ko 'yar taltal bace ta ce bata damu da aure ya tsaya ko ya mace ba, sha-sha-sha ce, 'yar gantali ce, bata damu ta zama bazawara ba, sai ta zo ta abin da ta ga dama, ta ƙi girmama mai gida, ta ƙi girmama miji, ta ƙi 'ya'ya. Yayin duk da Allah ya kawo ajalin aure ya cika, dama komai ya kammalu, kawai waje road an gama su kenan, sai ta je ta ci gaba da wahala a rayuwa, ta ci gaba kuma da zaman banza. Allah ka kiyaye. Na'am.
الحادي عشر حسن المعاشرة منها له والتزيين له والتألف بالقرب إليه، وهذا المذكور كله واجب وحق على الزوجة لزوجها.
Wato abu kuma na gaba da ya zama wajibi akan mace, haƙƙin miji ne ta masa kyautata mu'amala tare da shi, ta hasatan ta kyautata masa mu'amala ba dare ba, ba rana ba, ta tausasa, ta kyautata. Wata zayyun, da yin ado, ta dinga yin ado lahu dan mijin. Lahu lamun nan na ajali ne, gara mu fakkinsa. Ha'in nan lamiri ne na miji. Wata zayyunu, da yin ado lahu dan mijin, ta dinga caɓa ado, ta zama kamar aljanan na 'yan kwalliya, ba magana, kullum ta zama cikin ado ko da yaushe, babu saurarawa, ta yi ado sosai, tana ƙamshi ga mijinta. Wannan haƙƙi ne. Sannan wata laɗuf, da tausasawa ga miji. Duk wata mu'amala ta dinga tausasawa, komai za ta yi da miji ya zama tana tausasawa. Magana ce ƙasa-ƙasa, wani abu ne za ta yi da shi ta dinga ladabi, tana tausasawa. Ko menene ta, ko da wani abu ne da ta ga ya kamata a ce mijin ya yi, to ta san ta sigar da za ta yi masa abin da za ta nusar da shi. Komai kyan abin da za ta gabatarwa da miji, kar miji ya ɗauka gyara mun kike, ban iya ba. To mata akan samu masu 'yan gadan-gadan, kowace magana ce ta fito ko wani abu ne na ihsanin da za ta gyara wa miji, sai ta gwada mai bai iya ba, kaza za ka yi. To wannan ba a tausasa ba, ana yi ne ta hikima a hankali. Mai gida, da ko kaza aka yi aiko kamar da zai, amma fa wannan ma da kace ai ya ma yi, amma dai bashi haka. Kaga ta hikima da tausasawa. Idan mace na tausasawa miji, sai a samu 'ya'yaye masu nutsuwa, masu taushin hali. Amma in ka samu 'yar gatsar-gatsar mai yaga abin da ta ga dama, ta faɗi abin da ta so, ta yi yadda take so, to kaga zai yi wuya a samu 'ya'yan kirki. Ta tausasa masa kuma ta zama kullum mai neman kusanci gare shi. Me za ta yi ta samu kusanci da miji? Labudda ta tsaya ta yi. Kar ta zama ta tafi ta yi nisa, ta rabu da miji, ta ƙyale shi babu kulawa. In gida ya shigo ya dinga kira, "Ina wance ne, ina wance?" Shi kuma yana ganin kiyaye haƙƙi Allah yake yi.
Don wata shashashar sai mijin ya shigo gida sau 10, sau 20 ya fita, bata san ma da shi ba, tana can ko tana kallo ko tana chatting ko kuma tana yin game. Za ko ki ga game. Duk na Allah ya sa ya samo wata nutsatsiya ya zo da ita gidan mai sanin haƙƙi, wacce kullum tana nan kusa da shi kamar sarki da waziri. Haka ake so. In ma ya yi wani gurin ya dawo kina saurare, motsi kawai kike so ki ji. To haka ake so ta mace ta zama a kusa da miji ba tare da waɗannan abubuwan da muka ambata kusan guda uku nan ko huɗu: kyakkyawan mu'amala da shi, yi masa ado, yin ado dan shi, me yake so. Masu hankali mata, hatta irin yarin da miji yake so ya gani a kunne, sai sun lallaba da hikima sun tambaya sun gane wani irin sarƙa yake so mace ta sa, wani irin turare ma. To mu kuma maza lamarinmu shakulacin ɓangaro. Ya kamata mu kuma mu dinga kulawa yayin da mace ta ijtihadinta, ta sa sarƙarta, ta ɗan sa ɗan kunnenta, ta kawo hoda ta baɗa ga jambaki, ta kuma sa turare. To don Allah mu ko mu daure, duk da dai ba laifi ba ne, harkoki ne suke mana yawa, a gafarce mu. Da ka gano kana shigowa ka ce, "Kai, amma dai ƙamshin nan ya yi gaskiya. Wance, wannan irin sarƙa yaushe?" Ko ka san sarƙa sai ka jahilce ta, ce, "Kai, amma fa wannan sarƙa tana da kyau. Na tabbatar wannan sarƙa za ta yi kuɗi, amma ta yi kyau." Ka yaba. Wannan zai sa mata jin daɗi, kuma zai sa ta daɗa himma yau, kuma zai ƙara shauƙi da soyayya. Sannan laddafawa da tausasa murya da tausasa hulɗa da tausasa, wannan wajibi ne, da neman son kusanci da miji. Ko da ku huɗu ne, za ka ga wacce ta fi son ta zo kusa da miji ta yi hira da shi, ta yi maza ta zo ta ba shi sallahu, ta yi maza ta zo cikin faladabi. In yana nan tana kusa-kusa da wajen, ko za a yi kira, ta yi maza ta ce gani. Shine neman samun kusanci da miji. Shi ma wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa, kuma yana daga cikin abin da yake haƙƙi ne na miji akan matarsa. Kar ki zo ki shige can, miji ya ta kwarura ko ya ta ihu ba kya kusa. Wannan kuma komai haƙurin miji, yau da gobe za ka ga ya taɓa zuciyarsa. Har da neman ki, in ya zo kawai abin da zai, duk wani abin da yake tunanin za ki zo ki masa don ya ji daɗi, ki masa hidima, zai iya mancewa da ke, kawai ya ji ya ƙarfafu, kawai zai iya yi. Dan so da yawa za ka samu mutumin da yake da mata, duk wata hidimomin da mace za ta yi masa ya iya. In wani girki ne, tuni ya iya, kafin ki ce mai wannan ya gama ya komai, ba wani damuwa. Wata ma mara kunyar hama mai gidan ya gyara ya kintsa ta zo ta ci don rashin albarka. Ai da yawa ana yasa Allah ya taimaki masu irin wannan matsala a wannan zamani na ƙarshen zamani. Allah ya kawo Indomie, ka gani, sai ka ga nan da nan mutum ya kintsa a bassa. To saboda haka mata su kiyaye wannan, domin a cikin wannan akwai samun biyan buƙata da kuma tabbatar da zaman lafiya da kuma ƙara soyayya. Allah ya ba mu dacewa. Ya kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma duk na mace ta saikaci ta watsar da irin waɗannan abubuwan, dama illa yanzu dai gashi nan ta bakin masu magana, littafi ne dai. In mace ta watsa take ganin ya za a dinga cewa kullum su dai, kullum kaji kaji wa'azin malam, kullum dai akan mata, har yau ba a zo kan maza ba. To ai ta wa'azi akan mata ba a zo kan maza ba, ai babban alheri ne, ke aka neman wa alhera. Idan kuma kika ƙi ɗaukan waɗannan wa'azozin da muke miki, wallahi ranar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa buɗi, don wata takan yi wani iskancin ganin bai da kuɗi. To aure ba kuɗi ba ne, ƙaddara ne. In Allah ya ƙaddaro masa ƙaddara alkhairi, Allah ya bashi wata, Allah ya kawo masa wata gidan, ya ji rayuwa ta canja masa, ta canja masa, ta bebe ya auri mutuniyar kirki, ya ce sannan ko irin daɗi, ya ji daɗi, ya yi murna, ya samu farin ciki, tun ke kuma za ki koma baya. Wacce kuma bata yi hidima ba ta mai da kanta baya. Dama Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mutane ba za su gushe ba suna mai da kansu baya har sai Allah ya mai da su baya. To idan kika sake kika mai da kanki baya, ba hidima ga miji, ba nuna soyayya, Kaga ana zaman aure wani irin zama da ba irinsa musulunci ya koyar mana ba. Wani laifi ba ruwanta dai, don wani ma ya je gidan to me zai je ya yi? Sai dai almajirai wanda zai je kila ya ɗauka ya rubutu ko ya wuridi, sai ya samu wani ɗakin ya fake. Amma in kana da mace mai hankali wacce take da himma, za ta tsaya a kan lamarinka da komai da kula da kai, to sai kaga abubuwa sun fi yin daidai. To kuma gaskiya dukkanin wannan shara da wannan laifuffuka, in muka tashi yin adalci, za mu ɗora wa mu kanmu maza, don mu ne manya, kuma manya su ne juji, su suke ɗaukar laifi. Mu zauna mu saita yara matan da muka aura, don komai girman shekarun mata, an ka aure ta yarinya ce, sai ka ɗora ta akan turbar da kake so da kuma za ta yi kyau. Wance ga yadda ya kamata a yi rayuwa, gashi gashi gashi, ci abinci tare, sha tare, komai tare. Haka manzon Allah yake da iyalan. Kuma sai an yi haka za a samu jin daɗin juna, sai an yi haka za a samu shakuwa. Ka ji kana da mata kamar 'yar uwa, kana da mata ƙawa, kana da mata wato ga kowane nau'i na position dai na rayuwa, matarka ta zama ta kai a wajenka. Ƙanwarka ce, 'yarka ce, ƙawarka ce, matarka ce, komai ɗinka ce. Ka riƙi mata don Allah, ka girmama ta, ka kuma so ta, ka yi mata ɗauki ta ko'ina, ka ɗora ta akan turba kamar 'yar da ka haifa kake ɗorawa akan kuma kake so, haka za ka yi mata. Don aka samu haka, kan mace ya waye kuma ta fahimci abubuwa sosai, in mai yin ce ta ɗauka, to sai kaga an zauna lafiya, komai ya yi daidai. Muna daɗa yawaita wannan jawaban ne saboda 'yan uwa samari da matasa ga sunan bila adadi, don a tsaya a gyara, mutum ya san kuma inda zai je ya samu matar, domin Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ƙara annabi daraja.